Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 7. Wayar da ya janyo yana dubawa time yake kallo. Ɗagowar da zai yi sai ya hango bukkoki tare da shanu na jere a gefensu sama da 100. Da sauri ya ɓuya a bayan bishiya, a nan ya bar suka tsaya har dare, ihun mutane suka ji. A nan suka tsaya har dare sai da suka daina jin ihun mutane sannan ya bar Nihal a nan ya kutsa domin sato Kalisa. Sai da ya je tsakiyar wurin sai ya ji surutai a bayansa, yana waigowa ya ga bandit ɗin nan sun masa zobe. Ita kuma Nihal kawai tsoro ta ji ta fito daga bayan bishiyar ta biyo shi, ashe sun ganta suka kamo ta za su zo da ita cave, kawai sai ga Hakim, ai kuwa suka damƙe shi. Kallon kallo ake tsakaninsu da Kalisa har zuwa sanda gari ya waye, hasken safiya ya bayyana, suka nemi yin sallar asuba aka zane su. Nan oga ya fito da rawaninsa da wata zabgegiyar bulala a hannunsa, aka kawo masa kujera ya zauna, sannan ya kalli Hakim ɗauke da bindigogin da ya saya a hannunsa, ya yi wata dariyar mugunta kafin ya ce, "Kai uban wa ka zo yi a gonata?" Kallon tsana Hakim ya wurga masa kafin ya ce, "Na zo ne in tafi da 'yar uwata da kuka ɗauko da ba ta yi muku komai ba, don Allah ku bani ita mu tafi." Dariya oga ya yi sannan ya ce, "Wanda bai zo gonata ba ma nemansa nake bare kai da ka kawo kanka, ai sai na ci uwarka tukunna yaro zan saurara maka, ya aka yi aka ga bindiga a hannunka, ko kai ne ka kashe Harɗo da Mangal?" Shiru Hakim ya yi inda ogan nan ya zabga masa mugun mari sai da ya gigice duk da zamansa soja, ya kalle sa cikin tsawa ya ce, "Ba da kai nake magana ba?" Hakim ya kalle shi ya ce, "Baka da hankali kake duka na? Ka sake min ƙanwata, idan kuɗi kuke so zan saka a kawo maka." Dariya sosai oga ya yi sannan ya ce, "Kai wane ne? Ƙaramin ɗan iska jeji mai yawo da mata? Bari ka ji, ba ka da kuɗin da za ka biya rayuwar yarana da ka kashe. Kashe ka zan yi bayan na sa samari 50 sun yi waɗannan matan fyaɗe a gabanka sun mutu na baiwa karnuka sun cinye gawarsu sannan in kashe ka." Ƙirjin Nihal yana dokawa jin wannan maganar, ta ce tana kallon ogan tana kuka, "Ka yi haƙuri malam, kar ka kashe mu ka ji, ƙaddara ce ta kawo mu irin wurin nan, ka ga wannan ɗan shugaban ƙasa ne jirgi ya faɗi da shi ya zo nan, mu kuma 'yan ta'adda irinku suka zo za su mana fyaɗe, muka tsere muka zo daji muka kasa komawa, ai mahaifina shi ne Sanata President, ita kuma 'yar gwamna ce waccan." Ta ƙarasa maganar tana nuna Kalisa. Wata mahaukaciyar dariya ogan ya fashe da ita sannan ya ce, "Kawai yau idan aka ce Allah yana son ka magana ta ƙare. Na ji labarin ana neman ku ke da wannan, wato dama ku ne kuka kawo kanku. Ai kuma ai ubanku ya zata ka mutu taɓaɓɓe, an zata Legas za ka amma sai shege aka tsince ka ashe jirgin Sokoto ka hau. Wallahi shi ne tabbas kuma na gan ku a jaridu. Ba iyayenku sun ce ba za ku taɓa kaiwa gare ku ba, ba sun ce kun yi nisa ba? Maza-maza ku ɗauko manyan wayoyi zan fara cin amana mai baƙin sutura, ku yi wa Sanata President bidiyo ana amfani da 'yarsa, ku yi wa gwamna ma, shugaban ƙasa shi doki biliyan 5 zai bani in bashi ɗansa, amma fa kafin na bashi ɗan nasa sai na cire ƙafa ɗaya ya zama ɗan shugaban ƙasa gurgu. Su ma matan nan na fasa kashe su, kawai so nake yi a yi ta kallon su ina amfani da su kowa ya ƙi auren shegu, kuma biliyan 1 kowacce ubanta zai kawo, 'ya'yan ɓarayi kawai." Jikin Nihal yana rawa ta soma gashi yaran har sun fara bidiyo, ya zabga mata mari ya yagar mata riga. Hakim ya zaburo wani ya saka kan bindiga ya kwaɗa masa a kai, take ya baje a wurin a sume, ya wurgar da Nihal kwance a ƙasa. Ya zage mazagin wandonsa ya kanta, sai ihu suke yi suna sai oga. Suka tashi Hakim da ruwan sanyi ya farka a zabure, yana ji yana gani ogan nan yake ɓare ƙafafuwan Nihal tana kuka ihu tana makewa amma sai marinta yake. "Hakim, ka taimake ni!" Ya jiyo sautin muryarta a raunace gashi a rirriƙe. Kawar da kanshi yayi Daga dubanta yana zubtar da ƙwalla. Jikinta yana rawa sosai, idonta ya kai akan wuƙar da ke rataye a wuyan wani ya riƙe mata ƙafa ɗaya. Da azama ta yunƙura ta zaro wuƙar. Kai tsaye ogan nasu ta cakawa wuƙar a wuya. Ta yi kukan kura ta cakawa na gefensa, gaba ɗaya ƙaramar hauka ta shiga. Kusan mutane shida ta cakawa wa wuƙa a lokaci ɗaya. Sai ihu suke yi tamkar sabon kamu. Gaba ɗaya su kuma sai suka yo wurin ogansu suna jijjiga shi. Ganin baya numfashi ya sanya suka fashe da kuka. Gaba ɗaya cikinsu ya zabga wa Nihal lafiyayyen mari. "Kika kashe mana oga, wallahi yankan rago zan miki." Hakim da suka saka a gigice bindiga ya raruma, da ido ya haddace adadin mazan da ke wurin, masu kafiya su tara ne, don sauran rundunarsu sun tafi operation. Kai tsaye jikin sojojin ta motsa. Bindiga ce mai kyau ya sa'a da ita, ya daddage ya harbe su duka cikin daƙiƙa 3, wanda suka ji rauni a jikinsu ya ƙarasar da su da bullet. Mutanen da ke jejin nan waɗannan maguzawan su ma ya kwance su. Waɗanda dama suna nan ya kwance su Hausawa ne 'yan uwansa da kuma Inyamuri biyu sai Bayarabe uku. Haka ya sa suka ɗaure juna a kan mashinansu suka shiga ɗaukar Nihal da take ta kuka, ya nemo mata riga a bukkarsu ya bata da zani suka saka ita da Khalisat. Hatta matan da ya sama a bukkan sai da ya harbe su. Ya ɗauki jakunkunan kuɗi ƙwaya uku suka ɗare a mashina suka haura jeji. Sun yi tafiya mai matuƙar nisa, ga alamu jeji suka leƙo ko yanzu. Mashina suka soma ƙarewa, man mashina ya soma ƙarewa, dole aka shiga shirin barin mashina a nan a hau ƙafa. Nihal gaba ɗaya a yamutse take, don sam hankalinta baya jikinta. Za mu iya cewa kisan da ta yi ya taɓa mata kai sosai har ma bata san me take ba. Wani wuri da nisa sosai suka yada zango, gaba ɗaya a galabaice suke. A nan ɗaya daga cikinsu ke cewa da Hakim, "Wannan babban jeji ne yallaɓai, ni soja ne, kuma daga fita operation suka kama ni. Na san hanyar nan, ina da map ma, sai dai gaskiya ko yanzu sai mun cire son jiki za mu yi gaba. Don ma wannan ta kashe wanda ya fi su sanin jejin, amma ai da yanzu sun cin mana. Matan nan su huta mu bar nan wurin." Nisawa Hakim ya yi cikin dana sanin abubuwa da yawa, idonsa ya sauka a kan Khalisat. Ƙafarta yadda ta yi wani irin kore ya tilasta masa dubanta da ƙwalla. Cikin raunin murya ya ce yana kallonta, "Sannu Khalisa, anya za ki iya tafiya kuwa? Ƙafar nan taki tana bani tsoro." Ganin green colour yake gani ga wani maiƙo-maiƙo take yi sai ka ce ta ruɓe. Kallonsa kawai ta yi amma bata ce da shi komai ba har sanda ya ƙaraso ya ɗaga ƙafar. Daddannawa ya shiga yi a hankali yana so ya gane shin ruwa ne a cikin ƙafar ko meye, sai dai mai gaba ɗaya sai ya kula bata motsa ƙafar ba, bata ji ma ana taɓawa ba. Da sauri ya kalle ta a karo na barkatai. "Kalisa, kalle ni." Ɗagowa ta suka haɗa ido biyu. "Idan na taɓa ƙafar nan tana miki ciwo?" "Ban fahimce ka ba." Kawar da kansa ya yi ya mayar da dubansa zuwa ga ƙafar. Hannu ya kai ya danna da ƙarfi, ko motsi ba ta yi ba. Kar dai yarinyar nan ƙafarta ta gama ruɓewa, ya ayyana a ranshi. Cikin tausayi ya ce yana kallon mutumin da ya kira kanshi da soja, "Aikin me kake yi a soja?" Sosa kanshi ya sannan ya ce, "Yallaɓai, nurse ne ni a soja. Ina tsakiya da duba wani patient da ya yi artabu da su fagen yaƙi, kawai suka yi mana zobe a camp ɗinmu. Ƙarshe ta wanda suka ɗauko mu a tare kashe su suka yi. Wannan jakar da ka ga na ɗauko ta aiki ce, ni da ma likitan mu muka ɗauko don wani wanda ya rauni cikinsu mu ne muke duba shi, sun hana mu motsi. Shi wancan likitan soja da suka kashe, idan suka kawo marasa lafiyansu allura da ke daskarar da jini yake musu, ba su sani ba sai mutum da hankalinsa ya mutu, shi ne suka gane suka kashe shi, ni ko yanzu Shi yasa na ɗauko jakar, gabaki ɗaya kayan aikinmu ni da shi ne a ciki. Cikin wanda suka fita operation akwai huɗu da nake koya wa aiki a kan tiles. Gwara kar su amfana da jakar. Sauke numfashi ya yi sannan ya ce, "Ba ni jakar, ina so zan duba ƙafar nan kafin mu bar nan." Bai yi musu ba ya matsa da jakar yana buɗe masa. Kallon kayan ya yi sosai sannan ya bincike su tatas. Sai da ya saka hand glove sannan ya ɗauko abubuwan da yake so ya yi amfani da su, ya haɗa da abubuwan kashe ƙwayoyin cuta, ya wanke su sannan ya mata shimfiɗa da wani zani aka kwantar da ita. Shi da ɗayan sojan nan suka cire wannan abin da maguzawan nan suka liƙa mata, lokaci ɗaya wari ya soma tashi. Nan da nan suka wanke wurin, suka mata available injection da ke cikin kayan, sannan suka sake rufe wurin da waɗancan suka fasa. Nurse ɗin mai suna Kamis ya ce, "Wai me ya same ta haka?" Hakim yana duban yanayinta ya ce, "Maciji ne fa ya sare ta. It is a long story, amma Khaleesat ta sha wahala a rayuwa." Da sauri Kamis ya janyo jakar ya zuge zip da ke bayanta, yana janyo wani abu ya ce, "Gaba ɗaya da na san maciji ne da tuni an bata wannan ta sha. Ganin wannan ramin ban zata maciji ba ne wallahi. Wannan ko shekara dafin maciji ya yi jikin mutum amai kawai zai yi." Haka ya ɗauko ya bata, ba ma wani wadataccen ruwa, haka ta sha, ko minti 10 ba ta yi da sha ba gaba ɗaya inda ya yi green ya soma tsatatowa da wani abu baƙi da green daidai inda zufa take fitowa mutum, nan take ta soma aman jini baƙi shi ma da green. Ta galabaita sosai kafin ya tsagaita sai bacci. Hannu Hakim ya bashi suka gaisa yana fara'a ya ce, "Kowane ɗan adam ka ga ya faɗo a rayuwa kada ka yi musun zaman hakan alkhairi ne a gare ka. Ashe kisan maguzawa da kisan bandit da na yi shi ne da zai kuɓutar da ku ya kuma taimake Khalisat. Ita kuma Nihal na fahimci hakan ya zama babbar barazana a gare ta. Tunda idan ka haska ta da kyau za ka lura sam ba ta cikin natsuwarta da hankalinta, hasali ma ko ƙuda ne ya taɓa ta sai ka ga tana yi tamkar za ta tashi. Hakan kuwa alamu ce da ke nuna kai tsaye da cewar kisan da ta yi ya haifar mata da matsala a kanta tunda ba sabawa ta yi ba. Abun kuma ya ba ta shock wanda shi ne ya yi harbi a zuwa ƙwaƙwalwarta. Shiru duk wurin ya ɗauka kafin Hakim ya ci gaba da magana, "Ku tashi mu yi gaba, ni zan goya Khaleesa." Haka suka tashi ya saɓa ta a baya ya kamo hannun Nihal. A cikin har Yarbawan nan akwai wata mace ita ma ta galabaita. Haka suka tasa su a gaba suka wuce, sai dai me tashin kukan bindigu tun daga nesa suka jiyo. Nan da nan suka razana. Hakim ya ce, da inda suke zuwa nan zai kai kilomita 1 tafiya a kan mashin a yanda kake jiyo sautin bindigar. Maza a ɗaure kowa a kan bishiya. Maza a ɗaura kowa a kan bishiya, musamman matan nan. Suna ƙoƙarin ɗaura Khalisat da take bacci kawai suka ƙaraso inda suke. Da sauri suka haye. Hakim ya ƙarasa miƙa wa na sama ita, shi ma ya ƙale. Lokacin ne ya fahimci sojoji ne suke farautar su a jejin su ma. Su kuma suna gudu lokaci ɗaya suna musayar harsashi da sojojin nan. Kallon Kamis ya yi cikin ɗaga murya don ba a kan bishiya ɗaya suke ba ya ce, "Kamis, take charge immediately, it is over soldiers, fire the bandit." Dama sun bai wa wani police officer da ke cikinsu bindiga. Nan da nan suka yi wa bandit ɗin nan harbin kawo wuƙa. Hakim yana da ƙwarewa sosai a harbi, cikin lokaci ƙalilan ya sauke bandit sama da 30. Sojojin da ke saman jirgi da masu yin saukar angulu da rigar iska ma ficewa suka yi daga hayyacinsu suna mamakin daga inda harbin ke hitowa daga bishiyoyi. Haka sojojin nan suka dakata da harbi suna kallon masu aiki na yi har sai da bandit ɗin nan gaba ɗaya suka mutu, sama da mutane 150 sojojin nan sun yi musu Hakim haka. Sai dai wuri harbo harsashin daga jirgin da suke sun ajiye Hakim tsarabar bullet a hannunsa sabida bai ko damu ba. Zai iya cewa wannan shine karo na shidda harsashi yana huda masa jiki. A hankali suka fara saukowa daga saman bishiyar suna sako matan.
Sojojin nan gaba ɗaya dai suka yo kansu suna musu sannu. Hakim ya kalli wani soja ɗaya da ya sani ya sara masa, shi ma sam bai gane Hakim ba, yanda ya yamutse ya fita hayyacinsa. Yana murmushin wahala ya ce, "Sunana Abdulhakim, yaron Mrs. President." Da sauri duk suka sara masa, murmushi mutumin nan ya yi masa. Sai yanzu suka gane sa, mutumin da akan ƙwarewarsa a yaƙi da dabarun yaƙi aka ba shi Chief of Defense na Najeriya gaba ɗaya. Mahaifinsa ya tilasta shi ajiyewa sabida an masa ca a kan Hakim. Nan suka fara sowar ganinsa. A taƙaice suka rinƙa bidiyo na victory nasu, suna kuma videos tare da Hakim akan samun nasarar halaka bandit da ya yi da kanshi. Waya suka yi, da ke su sojoji komai tsananin jeji akwai abin da suke connecting su yi communication da juna. Nan da nan jirage suka yawaita a wuri, aka kwashi mutane zuwa babban birnin tarayya. Hakim sai da ya jira mota ta zo ta ɗebi wanda ba su mutu ba a cikin bandit ɗin nan, ya shirya sosai akan sai ya yi ƙwaƙƙwaran bincike ta hanyar su. Kai tsaye asibiti aka wuce da Nihal da kuma Kalisa. Ita ma ta yi arziki da ƙafarta bata gama ruɓewa ba, amma wani yanki daga ciki na nama ya zuganye. Dole za su kwashe su zubar, sannan a ɗebi naman cinyarta a mata ciko, don babu yanda za a yi a bar wurin haka. Nihal kuwa sam tsabar shock bata yi wa kowa magana, gaba ɗayanta ta rikice, ko da kuwa da ita aka matsa zabura take yi da sauri cikin kiɗima. Hakim bayan labarin dawowarsa gaba ɗaya ya karaɗe Najeriya. 'Yan jarida sai sintiri suke yi akan son jin labarin abin da ya same shi a jeji, amma bai saurari kowa ba, ya ce sai wani satin idan Allah ya sa suna da rai. Labari ake da kuma yaɗa bidiyos nasa akan cewa ashe ba ɓata yayi ba, ba kuma mutuwa yayi a jirgi ba, ya je ne ya yaƙi bandit a asirce kuma ya yi nasara. Mutane sai ihu suke yi akan Sadauki Hakim babban soja. Nan da nan soyayya da mutanen Najeriya ke wa shugaban ƙasa ya koma akan ɗan shi ɗaya tilo da ya fi so. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa mu lafiya.